Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 20.
Likita ya ce tun da ka matsa sai ka tafi ba mu gama maka gwaje-gwaje ba, kai ka ce ƙalau kake, to kar a bar shi ya dinga kwana shi ɗaya, saboda ko ya aka ga matsala ta afku, to a dawo da sauri saboda hatsari wata rana ba a sanin da wata matsalar sai an ɗan yi kwanaki. A kula da shi sosai don Allah. Su Faruk suka ce ba matsala. Sai bayan mun dawo gida sauran yaran da 'yan aiki suka dinga shigowa suna masa sannu. Ƙannensa ma haka suka dinga layi har suka gama kowa ya je ya kwanta. Har Ayana Minat tana cikinmu. Asif ya ce Najila don Allah a kula da shi. Kafin ya rufe baki Minat ta ce ni zan dinga kwana da Yaya, Anty ki kawo min bargona. Dariya muka yi na ce to Minat ta haye saman bed ɗin tare da kwanciya. Jawad yana gefen bed a zaune ya jingina da fuskar bed ɗin. Hafiz ya ce wanka sai dai a yi masa da towel kar a taɓa masa bandage saboda sai nan da kwana 2 ko 3 za a dinga canja sabo. Allah ya ƙara sauƙi. Sannan suka yi masa sallama akan za su tafi. Asif ya tsaya kusa da ni a hankali ya furta plus 1 million a kula da shi. Haushi Asif ya bani wato ba zan iya komai ba sai na kuɗi. Duk suka fita Hafiz yana cewa matarmu a kula da shi. Jawad ya ce ka nemi taka wallahi aure zan maka da wuri Hafiz. Na ga so kake ka kauce hanya. Dariya Hafiz ya yi tare da ficewa kawai. Minat na kalla wacce ta yi bacci tuni, ɗaukanta na yi tare da saɓa ta a kafaɗa na maida ta room ɗina inda Ayana ke kwance. Na je na taso Kadada na ce ki kwana a gefen su Minat please kar ki danne yaran. Na san kalar kwanciyarki. Sannan kar su tashe ki ki zage su, ba su saba da zagi ba, kar ki koya musu. Baccinta ta koma na ɗauki kayan bacci na har wasu kayan da zan saka da safe da kuma sauran abubuwan buƙatata sannan na koma sashen Jawad. Yana zaune inda na bar shi yanzu kam ciwon ya fara masa zafi. Gashi da raki sai wash yake furtawa yana cije leɓensa. Kayana na adana a ma'ajiyar kayansa gefe ɗaya sannan na ƙaraso gabansa yana ta cije leɓe. A ƙasa gabansa na duƙa tare da cewa sannu. Harara ya watsa min yana ta jin haushina sai da kuɗi zan yi komai sannan ya yi hatsari ban yi kuka ba. Da na mutu ma shi kenan babu asarata. Hannayensa na saka da niyyar cire masa rigarsa tunda ta asibiti ce ma a jikinsa wancan kayan an jefar da su a asibitin saboda sun yage kuma jini ya gama da su. Hannunsa ya sa da niyyar bige min hannu ya fama gyaran da aka masa. Ihu ya saki tare da miƙewa tsaye wai duk azaba ce. Ya sake zama yana nishi. Magana na yi na ce ka tsaya don Allah na yi abin da zan yi larura ce ta jawo. Haka ya ƙyale ni na cire masa rigar sai boxers ɗinsa. Na gan shi wani ƙato na ce lallai mutumin nan yana da girma na furta a raina. Ruwan ɗumi na zubo a bowl da farin towel ƙarami da wani liquid soap kalarsa daban yake na marasa lafiya ne wanda ba za a sheƙa musu ruwa ba kamar irin su Dettol yake. A ruwan na zuba yana fitar da ƙamshin lemon. Na ce mu je toilet zai fi tunda zan wanke maka gashi. Tashi ya yi da ƙyar ko iya miƙar da hannayensa ba ya yi. Kujera na ɗauko na sa masa ya zauna kansa yana jikin sink kamar ana wanke wa mace kai a salon shop haka na fara wanke masa gashin da wani shampoo ɗinsa na maza mai ƙamshi. Ina dirje masa gashi ya lumshe ido har na wanke masa gashinsa tas na sa towel na tsane masa sosai sannan na fara masa wankan da towel ɗin. Ina zuwa kusa da ciwonsa zai yi zullu yana wayyo har na zo cinyoyinsa su da ke ba rauni. Ruwa da soap na yi amfani da shi na wanke masa har zuwa ƙafafunsa.
Ina yi yana kallo na, na ce, "To saura private part, ban san ya za mu yi ba." Ya ce, "Ai ko hannuna zai ɓalle, zan lallaɓa na wanke da kaina tunda kaɗan ne zan iya." Na ce, "To idan ka gama ka kira ni, akwai yin brush saboda hannunka zai motsa da yawa, idan na zo sai na maka." Kai kawai ya ɗaga min na fita tare da kulle masa ƙofa. Kayana na cire na ɗaura guntun towel ɗina sai ƙaton hijab na saka na kai wa su Bintu kayana na ce da safe ku wanke a goge sannan na koma. Hijab ɗin na cire ina jira na ji kiransa shiru-shiru sai ƙararsa na ji na tsaya a bakin ƙofar na ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Na gama." Ashe wai towel zai ɗaura ga hannunsa ya motsa shi da yawa. Shiga na yi na gyara masa ɗaurin sosai sannan ya zauna ya rasa inda zai sa hannayensa saboda azaba. Sai da ya huta sannan na matso toothpaste a brush ɗinsa na ce, "To buɗe." Idonsa ya buɗe ya kalle ni ɗaure da guntun towel, ko'ina na jikina mulmul ina sheƙi sai ƙamshi nake. Brush ɗin na fara masa a nutse ina bin ko'ina har ya ce yayi saura harshe, nan ma na yi masa har can ciki kusa da maƙoshi duk an goge. Na sa masa ball a wuyansa kar ya ɓata jikinsa. A sink ɗin ya kuskure bakinsa sosai na masa alwala sannan ya fita da ƙyar ya zauna a bakin bed. Ni kuwa wanka na yi nima sannan na wanke towel ɗin sosai. Boxers ɗinsa na wanke na shanya da ke bai ɓaci ba ko ɗaya sai da na wanke komai na gyara sannan na fito ɗaure da guntun towel ɗina ban ma tsane jikina ba duk ruwa. Kallo na yake kawai shi mamaki nake bashi yanda nake abuna ba ruwana da wani yana wajen kai tsaye. Lotion ɗinsa mai tsada na ɗauko na fara shafa masa sai wani lumshe ido. Na ce, "Armpit." Ya ce, "Manta manta daban." Na ɗauko na ce, "Ɗaga hannun." Kallo na yayi sai ya ɗaga na shafa masa da wani turare na armpit a fili na ce, "Ɗan gayu." Hannun ma ina zuwa ya ce, "Ga hand lotion can." Duk set ɗin body lotion ɗinsa ne. Na shafa masa na ɗauki body lotion na shafa masa a cinyoyinsa da ƙwaurinsa da ƙafa. Sai ya ce, "Ga na feet can ki ɗauko." Na ɗauko na shafa masa a feet ɗinsa sannan na ɗauko body spray na fesa masa sama-sama. Na ce, "To shi ma man babu na private part?" Ya ce, "Duba wajen za ki ga men's part cream ki ɗauko min." Na ɗauko ina dariya saboda abin nasa ya yi yawa. Ya ce juya, na ce juya. Na juya sannan ya yi ƙoƙarin shafawa. Ya kasa ya haƙura. Ya ce na gama, na juyo ya bani na maida saman mirror. Gashinsa na gyara masa na taje tare da shafa masa man gashi. Kayan bacci kuwa babu sa riga, wando iya gwiwa marar nauyi na ɗauko masa da towel ɗinsa na taimaka na saka masa ta ƙasan towel ɗin sai da na saka sannan na janyo towel ɗin na maida toilet. Ya ce na sa masa riga zai yi sallah. Na saka masa jallabiya ya yi sallolinsa a zaune sannan na cire masa rigar lokacin ya kwanta. Kuma dabarun da babu rauni yana facing mirror inda nake tsaye. Hijab na saka a ciki na shafa mai shaf-shaf kuma ta cikin hijab ɗin na sa kayan bacci na. Riga mai hannun vest da wandonta dogo ko bra ban sa ba haka pant ma ban sa ba. Turarurruka na na shafa sannan na haura saman bed na kwanta can ƙarshen gadon nima kamar inda yake a ƙarshe. Tashi na yi na kashe light na rage AC sannan na koma na kwanta na shiga bargo iya ni ɗaya na yi addu'ar bacci na. Ya ce, "Yunwa fa nake ji." Na ce, "Na manta wallahi, ai kamar na ga Faruk ya tsaya ya siyo abubuwa." Light na kunna Jawad sai kallo na yake har ya sa na ji kunya. Ledojin na ɗauko na ga ɗayar ledar magunguna ne ashe. Sauran ledar na duba naman kaza ne ta sha haɗi sai fresh yoghurt da juice tare da fruit daban-daban. Kicin ɗin part ɗinsa na shiga na wanke tare da yanka masa watermelon na zuba a gefe da apple sannan na zuba naman shi ma a plate daban. Ta sha cabbage da kayan haɗi. Ina zuwa na ce to gashi. Tashi ya yi ya zauna sannan na ɗauko ƙatuwar cinyar kaza na fara bashi a baki yana ci. Ina so na ci ina tsoro kar ya ce na cinye masa. Yawuna ya tsinke ni ma yunwa nake ji. Tana ta ƙamshi shi yake ci amma ni nake masa santin. Na ce amma daga gani za ta yi daɗi. Irin wannan gashin akwai daɗi. Na kuma bashi karo na uku na ce dole su samu customers a wajen nan. Na san ma layi ake musu. Ai ta yi daɗi har ɓargonta ya gasu. Na sake bashi na ce haka nake son gashi ko ina ya ɗau wuta. Ta sha maginta har da kayan ƙamshi. Yajin ya ji citta muryarsa na ji ya ce ki ci mana kin dame ni. Dama kaɗan nake jira ko da na fara ci na fi shi ci ma na manta ma da shi sai da na ji na fara ƙoshi sannan na tuna da shi na ci gaba da bashi yana ci sau biyu ya ce ya ƙoshi na ɗauke ragowar na kai kicin na saka a firij. Yogurt na bashi ya sha da yawa sannan ƙarshe ya ce fruit na fara bashi da yawa ya sha fruit sannan na kwashe komai na kai firij na kawo masa magungunansa da ruwan roba ya fara sha a nutse. Ina bashi ɗaya bayan ɗaya har ya gama na ce ana so idan mutum yana shan magani ya dinga shan ruwa da yawa saboda ya fi aiki. Ya ce ke za ki faɗa min? Doctor ne ni fa asibitin da kika ganni a ciki nawa ne. To kuma ina zuwa duba patient lokaci zuwa lokaci. Na ce oh na tuna Asif ya faɗa min. Ruwan ya shanye gaba ɗaya ya kwanta abinsa. Ni ma na kwanta can ƙarshen bed. Bayan na kashe light ni kaɗai na lulluɓa da bargo. Wayata na jawo na kamo documents ɗin novel ɗin dangin Rabi na fara karantawa ina ta dariya tun ina yi a hankali har abin ya ci tura. Sai bacci ya fara ɗaukansa sai Jawad dariyata ta tashe shi. Tsaki ya ja tare da cewa ki tashi ki koma ɗakin ki. Novel na canja ko na rage dariyar na fara karanta Haɗin Kai. Amma shi ma ganin mahaukacin ya bani dariya na ce sorry Jawad wani mahaukaci ne ya bani dariya. Ya ce ai ke ce mahaukaciyar. Tsaya na karanta ma novel ɗin ka ji. Ba na so ni bacci nake ji. Kwanciyar kai da ƙafa muka yi ya ce sai ka ce wani ɗan daudu na zauna jin novel. Wayar na kashe gaba ɗaya na yi addu'a na kwanta shi kuwa har ya yi bacci ma. Ni ma ban san sanda baccin ya yi awon gaba da ni ba. Cikin dare na ji sanda ya tashi ya shiga toilet minti kaɗan ya fito da alama fitsari ya yi. Kwanciya ya gyara ya ci gaba da baccinsa. Washe gari da asuba na tashi na yi sallah sannan na tashe shi. Da ƙyar ya iya tashi saboda ciwon nasa ya yi tsami. Toilet ya shiga ya yi zamansa bayan ya yi buƙatunsa. Zamansa ya yi a ciki bai kira ni ba kuma yau hannayensa ji yake ba zai iya motsa ko da yatsansa ba. Ina ta jiransa shiru har rana ta fito. Tashi na yi na fara knocking shiru kawai na shiga a zaune na gan shi yana ta baccinsa ya jingina da jikin bango. Na ce bacci ka yi kuma? Ido ya buɗe a hankali ya kalle ni kawai. Da alama ba abin da ya yi. Brush na ɗauko na ce to buɗe. Na fara masa a hankali yana ta kallon fuskata. Murmushi na yi kawai har na gama masa alwala ya fito. Na zo na sa masa jallabiya ya yi sallah na cire masa ya zauna yana karatun Ƙur'ani. Toilet ɗin na wanke ko ina yana sheƙi da na saka abubuwan ƙamshi sai ƙamshi. Sannan na cire.
Bedsheet na canja sabo, na gyara room ɗin, na share, na yi mopping, na goge su mirror da su bed da dai sauransu. Saboda yana ciki ban kunna turaren hayaƙi ba, sai room freshener na saka. A toilet kawai na saka wani turare da ke fitar da tururi ba hayaƙi ba. Fita na yi na gyara ko'ina na part ɗinsa neat, sannan na shiga kicin na haɗa mana kayan kari. Faten wake na yi da hanta sai bread ga tea. Na kawo na ajiye komai lokacin yana kwance a bed yana jan carbi. Wanka na shiga na yi na fito ɗaure da guntun towel ɗina. Ina jikin mirror ɗinsa yana jan carbi ya ƙura min ido. Har na gama shiryawa cikin doguwar rigar atamfa mai aljihu daidai ni. Sama ta matse ƙasa ta buɗe cif-cif da ni. Turarurrukana na shafa na gashina na gyara yana kallon gashina mai tsayi. Zama na yi na yi kwalliya sannan na yi ɗauri na mai kyau. Na yi kyau, ɗan kunne na saka da sarƙa silba sabo da atamfar da silba a jiki. Ina juyowa ya rufe idonsa tuni kamar mai bacci wai kar na ce ya kalle ni. Juyowa na yi na ce abinci fa? Ya ce sai an jima. Ok na ce na fita abina ina cewa na tafi wajen yara. Ina fita na iske Asma'u da Nawwara sun ƙi shirin school suna kuka. Na ce lafiya ku kuma? Kadada ta ce ni ce nan na fellawa shegu mari. 'Yan iskan yara daga na ce ba za su school ba shine ko shiryawa ba su yi ba. Kawai suka zage ni, sun ci daraja ɗaya da ba haka ba idan na dinga foli-foli da yarinya sai ta kusa mangarawa lahira. Kamata za su zaga? Ni za ku yi wa bura uba? Ko fara na girme ta ku sani. Na ce ƙarya kike wannan kuma kwana 2 tsakaninmu aka haife ni. Lahadi aka haife ki, Talata. Kadada ta ce yo ai ƙyale ki kawai na yi. Ke ki zo ranar zuwa church ni na zo daga baya. Kin ji kunya musulma an haife ta ranar Lahadi ai baki gwani ba. Dariya na yi na ce to na ji ai gara masu zuwa church da ke. Ko ma menene mun fi kusa da masu zuwa church a kanku. Ta hantsi dama ta ba mu shekara 3 shi yasa tana jin mu tana dariya muna ta musu. Na ce me kuka dafa? Ta ce masu aiki sun yi kowa ya ci ai har da farfesu gashi har an gyara ko'ina. Su Minat duk sun tafi school su Asma'u ne suka ƙi tafiya. Na koma wajen su Nawwara na ɓata rai na ce yau sai kun je school dole ku je ma ku shirya. Ba su kula ni ba na ce wallahi zan muku dukan tsiya tun da iskanci kuke ji. Tsoro suka ji sun san zan iya kuwa tashi suka yi suka ɓarke da kuka sun san sun makara yau sai sun ci duka a school. Zan iya musu dukan tsiya sum-sum suka tashi na ɗauki wayar caja na raka su bedroom duk sun lalata. Na ce kuma kuna dawowa ku tabbatar kun gyara ɗakin nan daga yau babu mai gyara muku ɗaki. Uniform suka ɗauko na ce idan ba za ku iya sawa ba sai na sa muku. Suna fushi suka saka kaya suka shirya na ce ku je ku shiga taxi babu direban da zai sauke ku. Ga kuɗi na ba su kuɗi har na break. Nawwara ce ta ce ai mu gwara yaya ya dinga ba mu ba ke ba. Wa ya sani ko ragewa kike? Na ce ai na rage ba zan ba ku ba. Ku zo ku ƙwata. Shiru suka yi za su tafi Asma'u ta dawo ta ce kuɗin pad za ki bani. Na ce period kika fara Asma'u? Kai ta ɗaga min na ce girma ya zo. Kamar ki har kin fara? Kai yaran zamani suna balaga da wuri. Zamaninmu na da yaushe ake haka? Kai yaran zamani. Sai da Asma'u ta yi dariya ta ce to ai ke ma yarinya ce. Na ce kin girme ni ma ai ni ƙanwarki ce. Ke kuma fa uban 'yan raini. Nawwara ta yi min shiru. Na je na ɗauko wa Asma'u pad guda biyu Na ce, "Ga shi, ai kin iya amfani."